Shafi. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Nuraini Kamba ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam. Sai gari ya waye. Kuma jama'a, kamar yadda muka saba, a duk lokacin da muka zo irin wannan wa'azi, mukan gabatar da neman taimako.
إنه كان
تتم الصالحات. تعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأشهد أن الذي جاء به محمد حق، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن الصراط حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، أحييكم جميعا أقطعا بتحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya sake nuna mana wannan lokaci namu da wannan ƙungiya mai albarka hamshakiya da ake kira Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wadda Shehul Islam al-Marhum Al-Sheikh Ismail da Disina Zakariya ya asasa asalin wannan ƙungiya tsawon shekaru 47 da suka gabata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ga masa da rahamarsa, da shi da sauran malaman sunna, mujaddadin addinin musulunci na wannan nahiya ta Biladu Sudan, Biladu Tukurur, Al-Sheikh Usman Nafode, da kanansa Al-Sheikh Abdullah, da kuma ɗansu a Sudan Muhammadu Bello, da sauran ulama wal jihad, musamman wanda aka bayar tuta su 14 aka ɗaga zuwa suka koma 54, sarakunan musulmi har zuwa yanzu, alƙalan musulmi har zuwa yanzu, limaman musulmi har zuwa yanzu, ladanai musulmi har zuwa yanzu, masu fata alheri zuwa ga irin wannan tafiya ta sunna. Allah ya ji kan mamata daga cikinsu, wanda suka rage tare da mu, Allah ya kara mana imani, ya sa mu cika da imani. Wanda suka biyo baya, malaman sunna irin Sheikh Alhaji Abubakar Mahmudu Gumi da babban almajirinsa wanda kawo wannan ƙungiya, da kuma halifar su gashi nan zanne a Sheikh Muhammad Sani ibn Alhaji Yahya, da kuma mataimakinsu shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Nuhi, yan agaji na ƙasa da ƙasa, yan agaji na ƙoli, yan agaji na jihohi da na tsakiya da na ƙasa da na ƙasan ƙasa, maza da mata masu sauraron wannan tafiya, masu cin kayan mu da wanda suke suna nesa gare mu, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ƙara mana imani, ya sa mu cika da imani. Babu shakka ƙasar Najeriya da kuma ƙasa maƙauciya da sauran ƙasashe sun yi arziki saboda samun irin wannan tafiya. Ba a samu ainihin al'ummi su gabata ba a ce ga annabin Allah na wa'azi, ga almajirai na bai da shi giye-giye, ya sa wane ya wa'azi, in ya kare wane shi wa'azi, ya kare shi shi rufe. Ko bayan fatin sa a ce an samu ƙungiyar waɗansu almajirai da malamai suna bi gari da gari, gabar da yamma, kudu da arewa, suna wa'azi, sai dai su annabawan su kaɗai kawai suke wa'azi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, annabin farko, manzon farko wanda ya wa'azi, duniya ta makara da mutane. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin suratul Yunus aya ta 77 na cewa: watul alaihim naba Nuhin.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم إني
Wannan aya tana tafiya. Wato Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shi ne wa'azi, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bautawa in ba shi ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya shekara 950 yana kira irin wannan wa'azin shi dai. Aka ruwan tufanu aka maka da duniya, daga baya aka ba shi wancan da shekara 60, ya shekara 1000 da shekara 50 a wannan duniya, amma shi dai ke wa'azi. Wanda ya biyo ba gare shi Annabi Hudu alaihi salatu wasalam, ya shekara 464 yana wa'azi, shi ma shi dai. Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Yunus ila yau ayata 50 zuwa 57 yana cewa wa ila adin ahahum
وإلى عاد أخاهم هودا.
Na'am, tabaraka wa ta'ala ce kuma mun aika Annabi Hudu zuwa ga Adawa, shi ma ya zo ya masa wa'azi, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ku kasance ba wato illa masu ƙarya, in antum illa mutarun, in antum illa mutarun, in mushabbahatun bi laysa ta'malu amalan laysa illa tantaqid bi illa illa takun fil Qur'an taqul in antum mutarin, lakin fil Qur'an hinama nuqidat sar in antum illa mutarun. Ko kasance fa a ce muka ƙarya. Annabi Nuhu ya samu gado daga Salihu alaihi salatu wassalam, shi ma shekara 280. Wa ila samuda ahahum salih.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Tabaraka wa ta'ala ce haka nan shi ma mun aiko Annabi Salihu zuwa ga ainihin, wato mun aiko Annabi Salihu zuwa ga Samudawa, shi ma haka ya wa'azinsa, ya kira ba shi tare da kowa wanda ke bai da shi almajirai ba wafatinsa, a ce sun biyo su ma suna wa'azi irin haka, gabar da yamma, kudu da arewa, ana wa'azi irin haka. Haka nan an ka samu bayan Annabi Salihu, Ibrahim alaihi salatu wassalam ya biyo shekara 175 yana wa'azi, shi ma haka ne ya faɗa. Ya ce mutanensa da babansa gaba da gaba, ya ce me yasa waɗannan abubuwan da kuke bauta ma, ya ƙasƙanci abubuwan da suke bauta ma gumaka. Bayan Ibrahim sai aka samu ainihin Ludu alaihi salatu wassalam, shi ma Ludu ya zo ya yi wa'azi ga kira mutanensa cewa su ban mugunyan alfashiya, luwaɗi, tun wancan lokaci ake yinta, har yanzu mutane ba su bari ba, ku ji tsoron Allah ya ku jama'a. Bayan Ludu ya ƙaura, aka zo aka samu annaba daban-daban suka biyo, sai aka rufe da don buga samfur da Musa da Harun, cewa Allah ya tabaraka ta'ala ya aiko Musa da Harun, su ma sun yi wa'azi ba tare da waɗansu mutane ba zuwa ga Fir'auna. Ashe kenan al'umma sun gabata suna wa'azi ne, annaba da ke wa'azi da manzanni. Amma mu wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan sura Ali Imran aya ta 104, idan umarni ya taho daga sama zuwa ƙasa wajibi ne, farilla ne, rukuni ne da cin rukunin zamantakewa ta al'umma. Amma idan umarni tashi daga ƙasa zuwa sama, ba a ɗaga don sai Allah ba ni, ba umarni ne hake ba Allah ba, magiya ce hake yi, roƙo da tawalu hake yi. Allah in ya ga dama shi baka, in ya hana maka ba mai baka. Da wannan aya ce ashe yin wa'azi ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zan wajibi, ya zan farilla, rukuni daga cikin rukunan zamantakewa ta al'umma. Kuma har abada ba za mu zan maɗaukaka ba, masu daraja, masu fifiko, sai mun riƙe wannan aikin na wa'azi muna yin sa fi sabilillah. Da shi ne za mu zan kamar da Allah ya ce kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة يأمرون كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون
Watan hawan Sura Ali Imran aya ta 110 ya ce kun kasance ku ne mafita a cikin mutane wanda aka hitar domin mutane, mafifita a cikin mutane an ka fishe ku domin mutane. In dai kun tsare umarni da aiki na gari, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, to sai ku zan kamar wajen wacce aya ta faɗa ƙarshen ta, wa ulaika humul muflihun. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Ahlul kitabi, yahudu wa nasara, da sun imani kamar da kuka imani, da ya kasance ya zama alheri gare su. Minhumul mu'minun, cikin su akwai yan tsiraru mu'minai, irin su Waraqatu dan Nawfal, irin su Bahirar Rahib, irin su Adi ibn Hatim, irin su Abdullahi ibn Salamin da ya yi shi guda biyu, Salman Muhajir, irin su Mati ibn Hainur wanda aka yi malakabi da Ka'abul Ahbar, kusan malamai. Don haka ashe wannan al'umma ta zara ne, ta ɗaukaka ne, ta daraja ne saboda wannan wa'azi. Kada ku yadda lokaci ya yi da kasance an ce wani azin ya kwanta, wuta ta mutu ga hannunku, bakin wuta mutu ga hannunku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisan da Imam al-Bukhari ya rawaito, Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari a cikin littafin sa sahihi ya karo hadisi daga wato Muhammad ibn Yusuf at-Tanisi, shi kuma daga Sufyan bin Maisara, Sufyan bin Maisara shi kuma daga Abi Hazim, shi kuma daga Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairun nasi lin nasi man ya'tuna bihim bis salasil bi anaqihim hatta yudkhiluhum fil islam. Mafi alherin mutane ga mutane wanda za su ishe su suna zaune suna bartaya, suna tsafi, suna aikata aikin jahiliya, ba su musulunci, sai mu sa sarƙa mu jawo su ga wuyansu giriri, sai kun shiga musuluncin ga. Don haka yadda ake wannan wa'azi, a yi gaba a yi yamma, wani bai so, har yanzu yana so. Wani cin gidansa a yi wa'azi ya jiya, yana ƙiyayya can da ya rai ƙiyayya. Wannan shine alheri ga mutane, kuma shine mafi alheri cikin mutane wanda ke maku irin wannan tsari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ila yau a cikin hadisin da Al-Hafiz Ahmad ibn Ali Al-Khurasani An-Nisa'i, Imam An-Nisa'i a cikin sunan nashi, da kuma ainihin Al-Hakim An-Naisaburi a cikin Mustadrakat nashi, sun karɓo hadisi daga Simak ibn Harbin cewa akwai wata mata da kira Durratu binti Abi Lahabin. Abu Lahab ko biciya tai, an ci ta cikin zuriya tai. Shi ainihin Utubata da Utaiba da Durra, an samu Utuba ya musulunta da shi da Durratu mace ce. Shi ko Utaiba bai musulunta ba, ya zai je wajen kasuwanci a ƙasar Sham, ga ayayin raƙuma ya zo zai wuce, sai ce kai manzo Allah ƙarƙashin ɗakin Ka'aba yana zane na yake hira ko da yaushe. Sai ce wadda ta ishe shi baki na wurin Muhammadu. Ya zo shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zazzage shi, ya zazzage shi da yake iyawa. Da ta sai manzo Allah ya ce Allah shi haɗa ka da wani kare cikin karnukan Allah. Don haka ya zo daji, suna cin tafiya, suka kai dare yayi, suka tsaya za su yi rurubi, suka ishe wani gebe, ga wani tsoho zanne yana ya gadin geben. Suka ce tsoho, in jin karke te ba su biya wannan gebe naka. Ya ce to in sun ƙoshi suna zuwa su sha ruwa, amma in za ka kwanta hukumar nan waje na ka kwanta, don ni na sun saba da ni. Ba shi ta wasa sai ta can ƙoshi sai su sha ruwa. Sai ce to suka ce amma ga wani nan cikin mu ya zo ya Muhammadu bugun magana, kuma Muhammadu baki ne dahi gare kada ta kama shi. Suka ce to abin da za a yi, a saukar da kayan raƙuma guda, a yi ɗaki a kewaye, a yi kusurwa hudu, a kawo ta ce manyan aza sama, a kawo wani buhuhuwa aza sama, a shiga da shi a rufe shi. Tsohon zaki ya zo da daren shan ruwa, ko da ya zo ga mutane can kwanci cikin ruwa tare da tsohon ba zai taba su ba, sai sun suna sun suna sun suna, sai ya je wajen sai dunguje shawo hili buge wannan buhu sai sun kawace, sai ja kahuwar da Utaiba ya mai kaca kaca. Wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, amma shi ita Durra ta musulunta. Ta ce muna zanne a wurin da manzo Allah ya keɓance mana mai sallah mu mata a masallacinsa. Sai wani sahabi ya zo ya ce ya yi tsaye gaba manzo Allah, manzo Allah na huɗu ba, ya Rasulullahi ayyun nasa khairun, ya manzo Allah waɗanda mutane ne mafi zama alheri? Manzo Allah ya ce wato aqra'uhum li kitabillah, wanda shi so yawan karatun Qur'ani, ya karanta, ya fahimta, ya aiwatar da ma'ana, ya natsu, ya sakata, ya fararrake. Wannan shine mafi ainihin alheri cikin mutane. Wa أقول قولي هذا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Mun san shafin yanzu yake zuwa. Alhamdulillah, mun saurari.